Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin tunatarwar mu dangane da maƙwabtaka, wannan shine shirinmu na biyar a cikin 'yan takaitun mintuna. A yau za mu yi magana ne akan matakan haƙƙin maƙwabtaka. Haƙƙin maƙwabtaka akan musulmi, malamai suka ce haƙƙoƙi ne waɗanda suke guda uku. Dukkan musulmi akwai wato haƙƙoƙi guda uku da aka ɗora masa na maƙwabtaka. Mafi ƙanƙantan cikinsu shine zamto mutum ya kame cutarwa, baya cutar da makwabcinsa. Mataki na biyu shine zamto mutum yana iya jurewa ya ɗauki cutarwa da makwabci yake masa. Na uku suka ce wanda ita ce mafi ƙololuwa, mutum ya iya amfanarwa, ya zamto yana iya kyautata ma wanda yake makwabcinsa ne. A kuma gaba ta gaba sai mu ɗauki misalai waɗanda suke na cutarwa ga makwabci, irin wanda idan mutum ya saba ma Allah a cikinsu. Na farkonsu malamai suke magana suka ce suna da yawa, amma wanda suka fi yaɗuwa a cikin mutane shine mutum ya rinka leƙa musu gidansu. Ƙoƙarin mutum ya leƙa cikin gidan makwabcinsa don hangen wani abu, musamman iyalinsa ko wani abu da ya shafi sirrin gidansa wanda ba zai so a gani ba. Wannan saba makin maƙwabtaka ne, kuma Allah baya so. Na biyu shine kallon matansu, ko da ko gidan haya ne, ko da ko mun kusancin ku, ko da ko ita take fara maka magana, baya halasta a gare ka ka rinka kallon matar da ba taka ba, wanda take mata ne na makwabcinka. Sannan na uku suka ce shine bibiyan al'auran makwabci. Bibiya sai ka gano laifinsa, sai ka ga ya za a yi ka samu wani abu da za ka yi masa bakin fenti. Tabbas duk wanda ka bi shi ba mala'ika ba ne, za ka same shi da laifi. Kai ma aka bi ka sai an cin maka da abin da ba za ka so ya fita waje ba. Sannan wannan malamai suka ce sai na biyu shine wato bin kwakwaf, bincike a tajassus, neman yawa na ke ciki, ya kaza, dan me yake kaza da makamantansu. Sannan sai kuma tona asirinsu da yada an ce ka ce maganganunsu. Mutum duk abin da ya ji na sirrin makwabta ya fito ya ba da labari, sannan duk abin da ya ji na maganganunsu ya ɗauka rinka kaiwa waje. Wannan cutarwa ne ga makwabci. Sannan suka ce da faɗa ma abin da ya shafi mutuncinsu da kuma kai ka wurin ɓata tsakanin makwabta. Wani sai ya shiga tsakanin makwabta yake samun biyan bukatansa. Sannan kuma da ƙoƙarin cutar da su ta hanyar ɗaga saututtuka, ko da ko na TV ne ko na rediyo, wanda zai iya shiga ya cutar da su a rayuwa. Wannan musulunci baya so. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka fi cutarwa. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka ba mu ikon zama masu kyautata ba masu cutarwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma da shiri na ƙarshe, shiri na shida.